Kaga ita Najeriya dai uwa ce, kamar da kullum nake faɗa, a dole ya kamata ɗanta ya mata biyayya kuma ya mata addu'a.
To fa.
Wani kalamai na gani yanzu na ministan wuta, yana magana za a samu wuta a Najeriya.
Wai a daina ɗauke ta.
Eh, to wannan kaga ni ba na son ya ganganci.
Ban gane ba.
Ba na son gwamnatocin baya sun zuzzubga ƙarya sun tafi, a waye gari wani bara gurbi irin nasu izo yi mana irin wannan ƙarya. Wannan gwamnati ya cuce mu. Wallahi ba za mu yadda ba. Ina jan kunnen sa ya fito da gaske tunda ya taro wannan match din ya kai ƙwallo raga. In bai kai ƙwallo raga ba, wallahi an kallo mu ba za mu bar shi ya fita ba. Wannan shine magana ta gaske.
Kana jayayya da wannan tsari na samar da wuta.
A'a, ba jayayya nake ba, jan kunne nake. Lalle mai girma shugaban kasa da makarrabansa su ji wannan magana. Ministan wuta, da kai wannan magana kana sani ta fito, za ka iya wannan cika alkawarin? Shi shugaban kasa tunan ba a tsaye yake. Idan ya ce zai yi abu har ya ce ka faɗa, to Kabiru, wallahi zai yi wannan abun. Idan kuma ba zai yi ba, ba zai ci a faɗa za a yi ba. To kaga wannan aikin da ya ɓaro mana ba ƙarami ba ne. Muna kira ga shi ministan wuta ya kallaci magana da yi. Ka gane, Kabiru?
Wato kai ma ta zo mu ji ta, ka ji ta, amma sai ka ganta za ka gaskata.
Bace ba ta zo mu ji ta bace, ba ma son a ari bakin mutum a ci ma albasa. Idan Allah ya sa wannan zance ya tabbata, ai farin cikin mu ne mu gaba ɗaya, ko?
Amma dai kai kana da ɗan ɗarɗar da shakka.
Ba ɗar nake ba, jan kunne nake yi, jan kunne nake, ba na son soki burutu, ka gane?
Eh.
Kuma ka gane cewa siyasar da muke ba mahaukata ba ne mu. Kaga ka tafi da zance na wani guri, ka kwantar da hankalinka, Malam Kabiru.
To, Alhaji Garba.
Abin da nake fahimtar da shi wannan minista, ya gane maganar da ai yau rana kaza ga watan kaza, ko mu tana kan ma'aini da kai, ko?
Yau wace rana Garba baya tare da gwamnatin tarayya?
A'a, ba na tare, ni ba na son ka fahimce ni, ni ba na son a yi mana ƙarya. Inda aka faɗa mana, wallahi sai an yi mana tunda aka faɗa mana.
A wannan rana Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu ya karci ƙasa, ya ta da guguwa, yana gaya kowa nasarar gwamnatin shugaba Tinubu tsibubu da maganin 'yan tsibu wanda suke fatan ta faɗo ta zubo a ƙasa, ya ce ba za su yi nasara ba. Ko da yake ya ce a sani maganar wutar lantarki da ake ƙoƙarin samar da ita, wanda ministan ya bugi ƙirji ya ce an kusa daina ɗauke wuta a Najeriya. Abinda Garba Kore ya ce babu shakka ba sa buƙata a yi musu roman kajiji, kasancewar sun daɗe suna ganin kabarin mai kasada har a kusa da kusa da Kano, da haka ya ce babu shakka suna buƙatar da ya faɗa musu gaskiya.
To Kabiru, kaga ita Najeriya dai uwa ce, kamar da kullum nake faɗa, a dole ya kamata ɗanta ya mata biyayya kuma ya mata addu'a.
To fa.
Wani kalamai na gani yanzu na ministan wuta, yana magana za a samu wuta a Najeriya.
Wai a daina ɗauke ta.
Eh, to wannan kaga ni ba na son ya ganganci.
A'a, irin abun nan ne ai kamar kumba kamar katanta, ka san shugaban ƙasar shi ma gabanin a zaɓe shi ya yi kirarin cewa idan aka bashi mulki na tsawon shekara 4 aka ga wuta bata samu ba, in ya sake dawa ka a sake bashi dama.
To shi ko da wannan kalmar ko ba wannan kalmar, a dai kula kalmar wuta kalma ce mai girma, an daɗe ana yin ta a Najeriya.
Ban gane ba.
Ba na son gwamnatocin baya sun zuzzubga ƙarya sun tafi, a waye gari wani bara gurbi irin nasu izo yi mana irin wannan ƙarya. Wannan gwamnati ya cuce mu.
Kana jayayya da wannan tsari na samar da wuta.
A'a, ba jayayya nake ba, jan kunne nake. Lalle mai girma shugaban kasa da makarrabansa su ji wannan magana. Ministan wuta, da kai wannan magana kana sani ta fito, za ka iya wannan cika alkawarin? Shi shugaban kasa tunan ba a tsaye yake. Idan ya ce zai yi abu har ya ce ka faɗa, to Kabiru, wallahi zai yi wannan abun. Idan kuma ba zai yi ba, ba zai ci a faɗa za a yi ba. To kaga wannan aikin da ya ɓaro mana ba ƙarami ba ne. Muna kira ga shi ministan wuta ya kallaci magana da yi. Ka gane, Kabiru?
Wato kai ma ta zo mu ji ta, ka ji ta, amma sai ka ganta za ka gaskata.
Bace ba ta zo mu ji ta bace, ba ma son a ari bakin mutum a ci ma albasa. Shugabannin nan suna da wata mugunta. Kaga shi mai girma shugaban kasa baya alkawarin banza, kullum ta Allah so yake cika alkawarin da ya ɗauka a ƙasar nan. Ni fatan alkhairi nake wa ministan wuta, ya zo da magana mai daɗi. Idan Allah ya sa wannan zance ya tabbata, ai farin cikin mu ne mu gaba ɗaya, ko?
Amma dai kai kana da ɗan ɗarɗar da shakka.
Ba ɗar nake ba, jan kunne nake yi, jan kunne nake, ba na son soki burutu, ka gane?
Eh.
Kuma ka gane cewa siyasar da muke ba mahaukata ba ne mu. Idan har za mu fito muna magana alkhairan da suka bayyana, ai akan su muke magana ni da kai, ko ba haka ba? Ko in an mana tayin alkhairi aka ce bismillah za a yi wa mutane kaza, za a yi kaza, duk ba ita muke ɗauka ba.
Wato irin abin nan gudun da ba za ka kai ba kwanciya ta fi shi.
Eh, gwara yi shiru in ba za a yi ba, dan ni ba na son ya zo ya dagula wannan gwamnati tana ƙoƙari, ka gani? Amma dai kai ka gane me nake nufi, masu sauraro ma sun gane Garba Kore me yake nufi.
Ka ga irin wannan tunanin naka shi 'yan Najeriya suke kan kowane irin tsari in kuka yi alkawari.
Ba gaskiya ba ne, kwanan awo yanzu ba a bayyana ta sauka ba, yaran gwamnati ya tabbata.
A kai ka san abin da ke ciki, markamu ne kawai akan kwanan awo.
Bangaren ilimi ba gaskiya ba ne abin da yake faruwa, ɓangaren asibitoci abin da yake faruwa ba zahiri ba ne, kuɗaɗen da suke zuwa hannun gwamnoni ba gaskiya ba ne, wani ya fito ya karyata. Kaga Tafi da zance na wani guri, ka kwantar da hankalinka, Malam Kabiru.
To, Alhaji Garba.
Abin da nake fahimtar da shi wannan minista ya gane maganar da ai yau rana kaza ga watan kaza ko mu tana kan ma'aini da kai ko?
Yau wace rana Garba baya tare da gwamnatin tarayya?
A'a, ba na tare, ni ba na son ka fahimce ni, ni ba na son a yi mana ƙarya. Inda aka faɗa mana wallahi sai an yi mana tunda aka faɗa mana. Kuma ka gane mu da muke gaya wa talaka ai mu yan uwansu ne, ba zuwa muka yi mu ribace su ko mu musu ƙarya mu tafi inda za mu ba.
Alhaji Garba, ko dai ka fara sa tabaran hangen nesa, ka fara ganin gaskiya.
Tabbatar da wannan rana ta yau kaza ga watan kaza, ni da kai da muka yi wannan program ba mu kaɗai kuma mutane za su ajiye wannan tarihi ba, yana nan ga abin da minista ya ce. To wallahi in yi mana ƙarya wallahi ba za mu yadda ba. Ina jan kunnen sa ya fito da gaske tunda ya taro wannan match din ya kai ƙwallo raga, in bai kai ƙwallo raga ba wallahi an kallo mu ba za mu bar shi ya fita ba. Wannan shine magana ta gaske.
Nan kuma cewa aka yi da wahala Najeriya ta ɗore idan Tinubu ya koma mulki a karo na biyu, in ji Malam Nasiru El Rufa'i, wannan na Kaduna nan dai.
Ai sun daɗe suna irin wannan maganganun irin su. Kai daman shi ai kan ya bar tafiyar ai ya mai da martani akan wani profesa a baya. Cewa wani profesa ya fito ya wannan kalmar ya ce Najeriya in ba sa aka yi ba nan da shekara ɗaya ba Najeriya sunanta ba. Wani profesa babba a ƙasar nan ba yana kama suna ba. Kuma shi ma profesa lawyer ne. To amma Allah cikin ikonsa a lokacin shi mai girma gwamnan Kaduna ya maimar da martani. Kuma abin da ya gaya masa ya ce Najeriya a hannun Allah take, kuma Allah ne zai riƙe Najeriya ya tabbatar da ita a Najeriya. To wannan maganar da shi ya mayar irin sa yanzu zan mayar masa da ita shi ma yan rafa'in. Ka gane, Kabiru?
Alhaji Garban, tambaye ka.
Tambaye ni mana.
Da naman da aka gasa da wanda aka soya, wanne ne san labarin wuta?
To wannan ai su za a kirawo. Wannan wata irin tambaya ce? Shi ba haushe dai kalmar da in ya ce a tambayi tsire ana tambayar wuta. A tambayi tsire shi ya wuta ko?
Malam Nasiru El Rufa'i ya san wane ne shugaba Tinubu, ya zauna a tare da shi, ya kusance shi, saboda haka duk abin da yake faɗi za a iya yarda da shi.
Shi Malam yan Rufa'i ai magana biyu ce da shi akan Tinubu.
Kamayya.
Ya faɗi ta alkhairi ya rasa, kuma minista yanzu yana faɗan mara kyau. To kaga ta yanzu da yake faɗa son zuciya ne. In za ka yi adalci, waccan da ya faɗa ita mu muke gani da muke cikin hayyacinmu, ba kayan Tinubu muke nema ba, ba kuma gwamnati muke jira ta kawo mana wani kuɗi gidajenmu ba. Mu talakawan Najeriya. To me yasa a bayan bai yi research ba, bai yi komai ba, dan yana gwamna yana jin daɗin gwamna, yanzu ya zama duk wata ba shi da giran, ya ruɗe ya tafi yana haɗo kan mutane a zo a kada Tinubu? Me ba zai faɗa ba yanzu? A duk abin da ya faɗa Tinubu yanzu kasafi ne, sharri yake wa Tinubu. Kuma mun bar shi da shi da iya mutanen Kaduna kadai, muna jira mu ji ƙuri'a da zai kawo a jihar Kaduna a jam'iyyar tasu. Ai lokaci zai yi.
Wato magagin zugin rashin santini kenan.
Kawai shi yake damunsa ya faɗa wannan yau, me amfanin zance bare da bana? Su mutane yawanci haka suke aika biyu, lokacin da Allah ya sa kake musu daɗi sai su ce tana daɗi. To kuma koya suka samu canji daga Allah ba za su yarda cewa wannan canji ne daga Allah ba. Mu Tinubu muna kallon abin da yake mana mu 'yan Najeriya.
A nan kuwa minista Wike naka.
Mai girma Wike.
Ya ce shi da ɗa ne a wajen Atiku, zaunar da mahaifinsa zai gaya masa gaskiya, ya ce masa a shekarunsa ya fi ƙarfin yana sauya jam'iyya domin neman mulki.
To irin wannan ranar ban faɗa maka ni da kai ba, na ce da zai yarda da ni ba zai ƙara ɗaukar kuɗin sai bai wasu mutane a jihohin Najeriya 36 ba da Abuja. Kaga ai na faɗa maka ko ni ma na faɗa, na ce wallahi har tausaya masa nake yi. Mutum ne mai kasuwanci, mai zuciyar nema. Atiku kuɗinsa nasa ne, nema yake yi ya tara, kuma mutane su bi ranar zaɓe duk su karɓe. Amma a zo a ce Atiku ya faɗi, wannan ai asara ce. Shi mai kima girma Wuce shi ma da ya hanga wannan ya faɗa, ai ƙauna Atikun yake.
Alhaji Garba.
Eh?
Mai ta'alimi ya ce duk mai neman ɗaukaka ba tare da ya sha wahala ba ya tozarta kansa a neman ƙarya.
To ai ba abin da baka ci ba, wace wahala ce ba a sha? Duk wahalar duniya ai ana sha. Ai da wannan kalmar ma ita za a ɗauka imani da ta, zai a ce wanne fi kowa talauci a Najeriya daga ƙarshe zai fi kowa jin daɗi.
Ban gane, bayan wahala ai sai daɗi, Alhaji Garba.
A'a, ai ƙarshen wahala a duniya talauci.
Alhaji Garba, duk ƙofar da kaga ka kwankwasa ba a buɗe ba, bugu ɗaya kai mata.
Kabiru, ba gaskiya ba ne.
Eh.
Ai yawanci sai mu buga ƙofa so miliyan 1 ba buɗe mana ba, ga ta nan muna kallo.
Gajen haƙuri kai da ka jira dole za a buɗe, za a gaisa.
Shi wannan kalmar da ya yi Wike kalma ce ta girma, na kallato ta kuma na yaba masa. Kar ka ɗauki wani zance ka kashe wani gari. Tausaya Atiku, kuma kowa yake ƙauna Atiku zai tausaya masa. 'Yan siyasar Najeriya masu ci da hannunsu, masu ci da zuciyarsu. Ci da zuciya gwan ɗan Najeriya ba nema ba ne, gashi nan. Wasu ma saboda kawai ya ba su kuɗi za su fito takara. Takarar gwamna nake, ya san ƙarya kake, ka sani. Takarar ɗan majalisa sanata zan nema, ka san ƙarya kake yi. Ba abin da za ka yi illa ka je ka nemi shinkafa kai gidanka. Ƙarya ce. To wannan irin tatsuniya Dan me zai dinga bin mutane suna yi? Inda gari yake ainan jama'a suke. Wannan shine kira wannan.
Ba lalle ba a cikin daji da mutane, Alhaji Garba.
Kaga wannan kalmar da Wike yi, kalma ce da ya kamata Atiku ya kallace ta da girma, ya kuma girmama shi. Yayi abin da ya kamata, ni na yaba masa. Wannan shine.
A nan kuma fadar shugaban ƙasa ta ce alkawarin Peter Obi na cewa a bashi Najeriya a tsawon shekara 4 zai gyara ta falan ɗaya ishe shi, wannan magana ƙarya ce.
Daman wayo ne irin na masu tallan maganin gargajiya a kasuwa ai.
Ban gane ba.
Ka san akwai wasu masu wa'azi a kasuwa ko kuma masu tallan magani da suka kware. In suka tahi suka yi wa'azi, suka ja hankalin masu imani, aka saurare su. To sai su fito da laya bata ko su fito da laya maganin barayi.
Tofa.
Ka gane, sai su yi dabara su bai kowa a hannu, su ce riƙe kyauta na baka.
To.
Bayan kuma ka karɓa kyauta, sai ya ce to duk mai ƙauna annan Muhammadu to ya ban ɗan abin sadaka. To a nan zai karɓe ma 'yan kuɗin ka, ka karɓa laya kuma an haɗa ka da manzon Allah. Ka gane?
Eh.
To shi ai wannan dabarar ma ta Hausawa ce, ni na rasa ma inda ya same ta shi a matsayinsa na ɗan kudu mai dan wani kabila. Ka gane?
Tofa.
Dan arewa ne suka koma wannan wayan arewa ne, damfara arewa ce ai. Dan arewa ne zai je yana wa'azi, ya zo da shikima, sai ya tara ku gaba ɗaya, in ya kawo muku Allah da manzo, in kuka saurare shi jikin ku duk ya sanyi, sai kuma ya ɗauko laya ɓata, sai ya ce kowa ya riƙe kyauta. To wa ba zai karɓi kyauta ba?
Shugaba Tinubu ya haɗa kai da sanatoci domin watsi da yankin Arewa, in ji tsohon sanata Babba Kaita, ɗan jam'iyyar APC da ya koma ADC a Katsina.
Zafin waduwa ne yake damun su, duk suna daga cikin marasu tawakkali, sun rasa gwamnati. Sannan ina sanata bai sa bai faɗa ba, ai yayi sanatan aka kada shi daga baya, talaka suka ga sun gaji da shi suka kada shi. Kaga kowanne zance yana da hurumin sa, an ki dogaro da Allah ne. A'a, ba za a dogara da Allah ba sai an yi rigima da shugaban ƙasa. To yaje can da ita fin su bai sanatan. Ai kaga duk mai magana akan zafin faduwar mulki muna gane shi. Duk waɗannan mutanen yan gangan kwan ai zafin rahin mulki ne yake damun su.
Kai Alhaji Garba, ba za ba kishi ba ne.
Wallahi kar ka dada kar ka rage, su ba su zauna ba sa mulki ba. Sun ɗauki Najeriya kaman gado aka ba su, dole sai sun mulka. Wannan ba zai zo yi bai wannan ba, a'a. Me yasa wani ya kada ni? Taruwa aka yi aka kada ni, sai na rama. Shine zaka yi yanzu ka to kana yaƙi da jam'iyya, ka fita daga jam'iyya bayan ka yi sanata a ciki, duk abin da zaka samu ka samu, ka ki gode wa Allah. A to yanzu bari ka yi rigima da shugaban ƙasa, ga sabon tsari, zaka je da sabuwar damfara ka yaudari mutane sake zaɓar ka, ba mai zaɓar ka, duk ka gama yawon ka. Wannan abin suka ɗauka a ransu yake damun su, wahala duniya da lahira ga ta nan suna ciki, ba za su fita ba tunda ba tauhidi ba dogaro. Talaka ya yi kai, dole sai ka yi mulki, dole sai ka zauna da kujerar mulki a hannunka sannan zaka ce shugaban ƙasa yana da gaskiya tunda ana raba komai da kai. Duk wannan abin da SSA rufa suke ji suke, talaka bai gane su ba. Duk su gama ihun su, su gama wayan su, talaka ya rama. Ai alhakin talakan da yake cin su suke faɗuwa zaɓe, kuma alhakin talakan da yake ɗiban su suke rigima da gwamnati ba su.